Kafin mu je kai tsaye ga gabatar da tutorial ɗin, muna buƙatar da a taɓa alamar subscribe kamar yadda ya nuno a ƙasan nan, sannan a taɓa ƙararrawa domin samun dukkan tutorial ɗin mu a kowane lokaci.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Yan uwa, barkanmu da kasancewa da Arewa Teach a daidai wannan lokaci. A yau tutorial ɗin namu shine zamu yi bayanin yadda ake goge message ɗin da mutum ya tura ko ka tura wa wani ta WhatsApp wanda ya wuce kwana ɗaya. Wato zaka goge, ni ba zan gani ba, shi ma ba zai gani ba, kamar yadda ake goge message in ka tura wa mutum. Kamar misali yanzu wannan ga message guda biyar ko shida wanda na tura masa. Misali yanzu na yi marking ɗin wannan, zan goge shi. Daga nan wajen za a ce mun na yi deleting for everyone, wato na goge, ni da shi duk ba za mu gani ba. So idan ya kasance message ɗin ya kai wasu lokuta, sukan kin ba da damar da za a goge, wato ba za ka samu damar da za ka goge ka hana shi karantawa ba, wanda yau shine muka ce za mu yi bayani ko za mu yi tutorial akan yadda za ka yi wannan aikin. Yanzu misali ga wannan message ɗin an turo shi tun ƙarfe 10:20 na safe. So idan muna so mu goge shi, misali a kaddara cewa shi wannan muka tura bai karanta ba, to ya zama cewa muna so mu goge shi, to ba za su ba mu damar da za mu goge shi ba kamar nan. Sai dai in za mu goge din, ya zama cewa za mu goge shi ne a iya wajen chatting din mu, amma shi wancan ba mu da ikon da za mu goge mu hana shi gani. To yau tutorial din namu zai bayanin yadda ake gogewa. Misali za mu tutorial yadda ake goge dukkan wa'annan text ɗin da aka riga aka tura wa mutum, ko da ya karanta ko da bai karanta ba, ko da misali ya kai kwana ɗaya ko ya kai kwana 2, har sati ɗaya ma, kai har wata ɗaya ma, duk za ka iya gyarawa ko kuma za ka iya gogewa. Misali na tura ma text, ina tunanin cewa ka gani, alhalin baka gani ba, kuma dama bana so ka gani. To zan iya bin wannan hanyar wajen goge text ɗin gaba ɗaya, ba za ka gan shi ba. A yau insha Allah za mu gabatar da wannan tutorial ɗin. Kafin mu je kai tsaye ga gabatar da tutorial din, muna ƙara sanar da ku ga waɗanda ba su taɓa alamar subscribing na channel ɗinmu ba, da su taɓa alamar subscribing, saboda hakan ne zai ba su damar samun tutorial ɗinmu ko bidiyon mu da zarar mun ɗaura shi. Sannan wannan ƙararrawa da take gefen wajen subscribing ita ce kamar manuni ko kuma abin da zai taimaka ma daga zaran an ɗaura bidiyon ta yi alerting ɗinka. Saboda haka taɓa ta yana da matuƙar fa'ida. So kai tsaye bari mu je ga gabatar da tutorial ɗin. Yanzu za mu goge wannan message ɗin wanda mun tura shi ta safe ƙarfe 9 na safe da minti 21. Za mu kuma mu goge na wannan message ɗin na a'a ɗin nan da aka tura tun ƙarfe 10:21. So yanzu shi wannan message ɗin da wannan ba mu da ikon da za mu goge shi a yanzu. Ga shi ba za mu samu daman goge su, amma insha Allah za mu yi tutorial yadda za a goge su wa'annan message ɗin. Yanzu bari mu je kai tsaye ga yin wannan tutorial ɗin. So daga nan sai mu minimizing na WhatsApp ɗin namu kamar yadda yake a nan. Mun yi minimizing, sai mu je mu kan WhatsApp ɗin kamar yadda yake a nan, sai mu danne shi har sai wayannan abubuwan sun huto, sai mu taɓa information kamar yadda na taɓa a nan wajen. So daga nan sai mu taɓa wannan post ɗin kamar yadda yake, mu taɓa post. Mun taɓa post, daga nan sai mu ja ko sai mu rufe datan kan wayan mu, sai mu koma, sai mu je mu setting na wayan mu. Bari mu je setting. Mun je setting kamar yadda yake a nan, sai mu je mu can ƙasa, sai mu duba wajen da aka rubuta date and time kamar yadda yake a nan, sai mu selecting. Daga nan wajen sai mu zo mu kashe wannan abun wanda zai dawo da mu nan. So daga nan wajen zai ba mu damar da za mu saita time, sai mu dawo da lokacin daidai lokacin da muka tura text din kamar yadda yake a nan, ƙarfe 9:21. So bari mu je mu sai mu mai da shi haka AM na safe kenan, sai mu danna OK. So daga nan sai mu ƙara komawa cikin WhatsApp din namu. Kar mu buɗe datan har sai mun koma cikin WhatsApp kamar yadda yake a nan. Mun koma cikin WhatsApp, sai mu je mu kan wanda muka tura wa text din ko kuma wanda muka so mu goge text din da muka tura mushi. Gashi wannan, sai mu je mu sai mu danna delete, wanda gashi ya ba mu damar da zamu deleting for everybody, sai mu goge. Wannan ma za mu iya zuwa mu goge shi kamar yadda yake haka, gashi mun goge shi. So wayannan ma duk za mu iya goggoge su kamar yadda muka goge sauran. So bayan mun gama, za mu dawo mu kunna datan wayan namu kamar yadda yake a nan wajen, wanda mun kunna shi daidai yake da mun goge wannan text din daga lokacin da muka tura shi zuwa yanzu. So ta haka ne za ka iya goge dukkan wasu text da ka tura wa mutum, ko da ko sun kai tsawon shekara ko kuma wata, wato ko da sun jima da turawa text din, wato ko da ka jima da tura text din, za ka iya bin wannan procedure wajen goge wa'annan text din. So ina ga a nan za mu dakata. Kada a manta a kasance da Arewa Teach a kowane lokaci. Idan akwai ba abin da ba fahimta ba, za a iya mana tambaya ta shafinmu na Facebook wanda yake da suna Arewa Teach. Kada a manta a taɓa alamar subscribe da comment da like da mun ba mu ƙwarin gwiwa wajen gabatar da tutorial din. Sai mun haɗa wani tutorial insha Allah.